Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi da nake gabatar da batutuwa a cikin harshen Hausa. Naku Yakubu Muhammad Harun. Yau za mu yi magana a kan rubutun zube. Me ake nufi da rubutun zube? Rubutun zube dai rubutu ne na labari ƙagagge da ake tsarawa sannan a wallafa a cikin littafi. Idan na ce ƙagaggen labari, ina nufin ƙirƙiro labarin ake yi, duk da haka zai iya kasancewa labari ne na gaskiya dangane da wani al'amari da ya faru da gaske, amma akan yi wa labarin ƙari ko kuma ragi a wasu wurare da suka kamata. Akan ciccire wasu abubuwan ko kuma a ƙaƙƙara waɗansu abubuwan dangane da yadda marubucin labarin ke da basira ko fiƙira ta yadda zai iya fitar da labarin yadda zai samu karɓuwa ga al'umma, sannan sai ya kai a buga a cikin littafi. Akan yi rubutun ne kara zube, don haka wasu kan ɗauki rubutun zube a matsayin rubutu ne da ake yi kara zube. Kenan idan aka ce kara zube, ana nufin ba a kiyayewa da wasu tsauraran dokoki kamar yadda ake gani ke faruwa a rubutun insha'i. Amma shi labari ƙagagge, abin da ya fi muhimmanci shi ne ta yaya za ka gina labarinka, wato farkon labarinka, sannan idan ka kai ƙololuwa na labarinka yaya zai kasance, sannan ƙarshen labarin kuma ya zai kasance. Wannan wata fiƙira ce, wata basira ce ga marubuci ya iya zaɓan ta inda ya kamata ya fara gabatar da labarinsa, ko ya fara daga farko sannan ya je tsakiya sannan ya je ƙarshe, ko kuma ya fara daga ƙarshe sannan tsakiya sannan farko, ko ya fara daga ƙarshe sannan ya zo farko sannan ya ƙare da tsakiya. Wannan wata basira ce da marubuci ke da ita wajen tsara labarinsa. Rubutun zube shi ma tamkar sauran ne, na da siffofinsa, kusan siffofin nasu iri ɗaya ne, duk da akwai ‘yan wurare da suke iya bambanta da juna. Don haka su ma a rubutun zube akan samu jigo, wato saƙon da labarin ke ɗauke da shi, akan samu salo, wato irin hanyar da marubuci ya zaɓa domin samun sauƙin isar da saƙonsa, kamar yadda muka yi bayani a wasan kwaikwayo da kuma waƙoƙi, wato iya amfani da harshe ko salon sarrafa harshe da zaɓin kalmomi da aron kalmomi da amfani da sauƙaƙan kalmomi da sauransu. Bayan babban tauraro da ƙananan taurari da muka yi magana, akwai wasu nau'i na taurari da muke da su waɗanda ake ganin su a matsayin masu taka rawa wajen isar da saƙo a rubutun zube. Akwai miƙaƙƙen tauraro, akwai tauraro mai gammo, akwai kuma tauraro mai walƙiya. Shi ma rubutun zube na da siffofi kwatankwacin yadda ake samu a rubutattun waƙoƙin Hausa da rubutattun wasannin kwaikwayo na Hausa. A rubutun zube lallai kam akwai zubi, akwai tsari, akwai salo, akwai taurari, akwai jigo. A rubutun zube akan samu wasu nau'i na taurari da suke taka rawa ko suke ba da gudunmuwa ta musamman a rubutun zube. A darasi na gaba za mu kawo su, waɗannan za mu yi bayaninsu dalla-dalla a darasi na gaba. Akwai tauraro mai gammo, akwai tauraro mai walƙiya, akwai kuma miƙaƙƙen tauraro. A nan zan dakata cikin wannan darasi tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi viewing. Naku Yakubu Muhammad Harun. Na gode.